5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka lalabo kan mitoci 16.
Nura Ado Suleiman.
Masu sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma kanin labaran duniyar. Ƙungiyar kwadagon Najeriya ta yi watsi da ƙarin albashin da gwamnatin ƙasar ta yi wa ma'aikata da zummar daɗaɗa musu a daidai lokacin bikin zagayowar ranar ma'aikatan ta duniya. Asusun ba da lamuni na IMF zai tallafa wa Mali da rancen gaggawa na sama da dala miliyan 100. Shugaban Faransa kuwa buƙatar wanda ya yi da ta daina taimakawa 'yan tawayen M23 a Jamhuriyar Congo. 'Yan sandan Turkiyya sun tarwatsa masu taron zagayowar ranar ma'aikata ta duniya tare da kame sama da mutane 200 daga cikinsu. Ƙungiyar kwadagon Najeriya ta yi watsi da ƙarin kaso 25 zuwa 35 na albashin ma'aikatan ƙasar da mahukunta suka ba da sanarwar yi a daren jiya, inda ta ce ba za ta karɓi ƙasa da abin da ta buƙata ba na naira 610,000 ga kowane ma'aikaci. Daga Abuja ga rahoton da wakilinmu Muhammadu Kabiru Yusuf ya aiko mana.
Dai wasu ma'aikatan suka yi mara balale da ƙarin albashin da suka kira kwai a baka wanda ya fi kaza a kurki.
Abun ya yi confusing nawa ne. So gwamnati ya fara ya ga mana ga minimum wage amount ɗin da ya ba da shi, amma kaso percentage wannan.
To mu dai mun ji magana ƙarin nan da aka yi.
Kuma kin gamsu da shi?
Gaskiya ba mu gamsu ba, sai dai kawai abin da Hausawa sukan ce da babu gara ba daɗi.
Sai dai ƙungiyar kwadagon ƙasar ta yi watsi da ƙarin da ta kira shi da wasan kwaikwayo. Kuma Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsaren ƙungiyar na ƙasa.
Wannan ƙari wasan kwaikwayo ne. Abin da muke buƙata shine naira 615,000 ma dukkan ma'aikaci a Najeriya, shine mafi kankanta albashi. Babu yadda za a yi da wahalhalun da aka sa mutane a fito ana ba su wani ɗan tsako wanda bai ishe kama biyan kuɗin wutar lantarkin gidanka ba, balle abincin da za a ci ko kuɗin makaranta.
Amma a nasa ɓangaren, Malam Abdulaziz Abdulaziz ya taimakawa shugaba Tinubu ta fannin yaɗa labarai bayyana cewa yayi ƙarin ɗaya daga cikin alƙawarin kyautatawa ma'aikata da shugaba Tinubu ya yi.
Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ɗaya daga cikin alƙawuran da ne shine ƙoƙarin kyautata walwala da jin daɗin ma'aikatan gwamnati. Kuma wannan kyautata walwala da jin daɗin ma'aikata ya ƙunshi al'amura daban-daban, ba wai ƙarin albashi kaɗai ba. Ya sa gwamnati ta fito da hanyoyi da za a rage wa ma'aikata da kuma sauran 'yan ƙasa raɗaɗin jin zafin wannan cire tallafin mai.
A daren jiya ne dai mahukuntan suka ba da sanarwar ƙarin albashin na kaso 25 zuwa 35 cikin 100. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To a jamhuriyar Nijar ma ranar ma'aikatan ta duniya ta riski 'yan kwadagon cikin wani hali da ba a saba ba saboda tsadar rayuwa da talauci da suka mamaye su tare da hali na rashin tabbas kan jerin bukatunsu tun bayan juyin mulkin da sojin ƙasar suka yi. Aisha Jibril na ɗauke da rahoto a kai.
Tsadar rayuwa da wasu 'yan ƙananun matsalolin da ma'aikata ke fuskanta a bakin aikinsu su ne suka fi jan hankalin ma'aikata a wannan rana ta sallar ma'aikata, kamar yadda Kulibali Abdulrahman, jagoran uwar ƙungiyar CDTN a Zindar, ke cewa.
Tsadar rayuwa yau, kowa in aka ce wani abu ya ƙara kuɗi, mai tallar icce zai ce rayuwa ta yi tsada, ya ƙara ma iccen shi kuɗi. Mai tallar ruwa a jarka zai ce kuɗi rayuwa ta yi tsada, ya ƙara ma kuɗi. Mai ma'aikaci bai da hanyar samun kuɗi in ba albashi ba. To komi na ƙara tsada, albashi bai gusa ba. Kenan ma'aikaci iya cikin halin haƙula'i.
Daukacin ƙungiyoyin ƙwadago ne suka yi jerin gwano don bayyana jerin bukatunsu ga magabata. Suleimani Abdu Jibo na ƙungiyar UGTN ya bayyana wasu daga cikinsu.
Mun ba da wasu koke-koke wanda muna ganin ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai saboda ta gyara. Dabar a ƙarawa ma'aikata kuɗi, saboda kowa ya sani yanzu cikin matsalar da muke ciki, kuma becin wannan a garin Damagaram muna da matsala musamman ta ruwa.
Ta malam dai ba ta wuce amin, koken kowane ma'aikaci dai bai wuce ƙarin albashi ba, don haka Mamman Haru, magatakardar gwamnan jihar Damagaram, ya ɗora laifin halin da ma'aikatan Nijar ke ciki kan matsi da kuma takunkumin da ƙasar ke fuskanta.
Matsaloli da yawa a cikin rayuwar al'umma gaba ɗaya, musamman ma ma'aikata. Saboda wannan takunkumi da aka ɗora mana ya sa abinci baya shigowa, duk bankuna da kuɗinmu wanda suke ciki mu ɗauka mu yi amfani da su an hana.
Wata babbar matsalar da ake gani a daura da ta ma'aikatan ita ce ta rashin samun aiki ga matasa da suka ƙare karatu da kuma wanda ƙarfinsu ya kawo. Aisha Jibrin Ahmad, Lagos, RFI.
To bari mu sake komawa Najeriya, inda gwamnati ta ce za ta kwaso 'yan ƙasar sama da 6,000 daga ƙasashen Chadi da Kamaru, inda suka shafe tsawon lokaci suna gudun hijira. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijirar Najeriya, Tijjani Ahmad, ne ya bayyana wannan shiri a Abuja yayin taro kan makomar 'yan ƙasar da ke gudun hijira da suka nemi komawa gida bisa raɗin kansu. Tijjani Ahmad ya ƙara da cewar yayin da ake shirin mayar da 'yan Najeriya 6,000 gida daga Chadi, har yanzu ba tsayar da adadin waɗanda za a kwaso daga Kamaru ba. A wani labarin, Najeriya ta sanar da kulla yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Japan, wadda za ta bai wa ƙasashe biyu damar yin wato ƙasashen biyu damar yin haɗin gwiwa wajen yaƙi da matsalolin tsaron da suka addabi ƙasashen yankin Sahel. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya da ke sanar da kulla wannan yarjejeniya ta ce aikin yaƙi da matsalolin tsaron na haɗaka tsakaninta da Japan zai shafi ƙasashen da suka ƙunshi Nijar da Chad da Sudan da Senegal, baya ga Sudan ta Kudu da kuma Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, sai Mali da Burkina Faso, kana Mauritania, baya ga ita kanta uwar gayya Najeriya. Wata sanarwar haɗaka tsakanin Japan da Najeriya wadda ma'aikatar wajen Najeriya ta fitar bayan ganawar kwanaki 2 tsakanin wakilan ƙasashen ta rawaito ministan wajen Najeriya Yusuf Tuggar na cewa ƙasashen biyu za su yi aiki ne don warware tushen matsalolin da suka haddasa rashin tsaro a ƙasashen na Sahel da ma ta'addancin ƙungiyar Boko Haram. A ɓangare guda, ministar harkokin wajen Japan Ms. Kamikawa Yoko ta bayyana cewa ƙasashen biyu sun aminta da haɗa ƙarfi don magance matsalolin tsaron da ke barazana ga ƙasashen Sahel, kuma ko shakka babu Tokyo za ta bayar da dukkanin tallafin da ake buƙata wajen samar da zaman lafiya a ƙasashen.
Asusun bada lamuni na duniya IMF ya sanar da cimma matsaya da gwamnatin Mali don tallafa mata da rancen gaggawa na kuɗaɗe kimanin dala miliyan 120 domin taimaka mata wajen kawo ƙarshen matsalar ƙarancin abinci da ƙasar ke fuskanta saboda matsi na tattalin arziki. Nasiruddin Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Asusun IMF ɗin da ya bayyana cewa ƙasar na fama da hauhawan abubuwa, ciki har da abinci da kuma taki, sakamakon matsalar tsaron da yankin na Afirka ke fama da ita. Da zarar IMF ya tabbatar da wannan bashin, zai ba wa Mali kuɗin da zai ishe ta magance matsalolin hauhawan kayan abinci da samarwa kanta ingantaccen rayuwa da tabbatar da tsaftar muhalli da kuma samar da muhalli ga waɗanda suka rasa nasu. Asusun ya kuma bayyana ƙasar a matsayin mai fama da matsanancin rashin wutar lantarki da ƙarancin kayan aikin tono zinare da kuma jinkirta ranar kada ƙuri'a. Asusun ya kuma cewa tattalin arzikin Mali ya ƙaru da kashi 4 cikin 100 a shekarar da ta gabata, yayin da a shekarar nan ta 2024 ake sa ran za ta sauka zuwa kashi 3.8 cikin 100.
Jami'an sa ido kan zaɓuka na ƙasa da ƙasa sun jinjina wa gudanar zaɓen 'yan majalisa da na shugabannin yankunan ƙasar Togo, wanda suka ce an yi shi cikin kwanciyar hankali ba kuma tare da fuskantar matsaloli na tafka magudi ba. Har zuwa wannan lokaci dai hukumar zaɓen Togo bata sanar da sakamakon zaɓen da aka kada kuri'arsa a ranar Litinin ba, wanda ya gudana bayan matakin wato da 'yan majalisar ƙasar suka ɗauka na amincewa da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, wanda masu sukar lamarin suka bayyana a matsayin sharar fagen baiwa shugaba Faure Gnassingbé damar ci gaba da zama kan karagar mulki bayan shafe shekaru 19 yana shugabanci. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi kira ga Rwanda da ta daina taimakawa 'yan tawayen M23 a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta kuma janye sojinta daga ƙasar. Macron ya yi kiran ne yayin da ya karɓi bakuncin takwaransa na Congon Felix Tshisekedi a wata ziyarar aiki na tsawon kwanaki 2 da ya kai masa a birnin Paris a ranar Litinin ta gabata. Ga kaɗan daga cikin kalaman na shugaba Macron.
Nous qui défendons l'intégrité territoriale en Europe, nous la défendons.
Kamar yadda muke tsayin daka don kare mutuncin yankinmu na Turai, to haka kuma muke yi domin kare na nahiyar Afirka. Faransa ba za ta taɓa sadaukar da 'yancin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ba a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Faransa na yin Allah wadai da ayyukan dukkanin ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai, musamman M23, wanda dole ne su dakatar tare da ficewa daga ɗaukacin yankuna da suka mamaye. Game da Rwanda, kamar yadda na sake jaddadawa shugaba Kagame a wata tattaunawa da muka yi a baya-bayan nan, dole ne su daina goyon bayan ƙungiyar M23 da kuma janye dakarun Rwanda daga yankunan Congo. Har ila yau yana da muhimmanci mu yaƙi kalaman nuna ƙiyayya da kuma ayyukan tsoffin 'yan kisan kiyashi na FDLR. Shugaba Tshisekedi, muna maka godiya akan hanyoyi da kabi da suka dace wajen tafiyar da wannan batu na sojojin Rwanda a cikin ƙasarka.
Pour à la fois agir de manière très concrète et assumer politiquement la lutte contre les FDLR.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron. To kamar yadda gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta buƙata, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce daga jiya, wato 30 ga watan Afrilu, an kawo ƙarshen ayyukan rundunar Majalisar Ɗinkin Duniyar wato MONUSCO a yankin kudancin Kivu. Bintu Kaita ita ce shugabar sashen baiwa fararen hula kariya a wannan runduna, ta kuma yi ƙarin bayani game da wannan mataki da yadda za a janye dakarun.
Daga ranar 1 ga watan Mayun shekara ta 2024, tsaro da kuma kare lafiyar fararen hula ya rataye ne a wuyan gwamnatin Congo. A game da jami'an tsaron MONUSCO da ke wannan yanki kuwa, za a kwashe su a ranar 30 ga watan Yuni mai zuwa. Kazalika, duk wani kwantaragi da ke tsakanin rundunarmu da sauran ma'aikata fararen hula zai kawo ƙarshe a wannan rana. Daga 30 ga watan Yuni kuwa, ma'aikatanmu fararen hula kalilan ne za su ci gaba da kula da aikin danƙa ragamar cibiyoyi da ofisoshinmu ga mahukuntan gwamnatin Congo. Za mu kwashe mafi yawan makamai da kayan aiki daga wannan yanki. Ko a watan Afrilun da ya gabata, China ta baiwa Congo gudunmawar makamai da kimarsu ta kai dala miliyan 7 da suka hada da kayan gine-gine da kuma na kiwon lafiya. To amma janyewar dakarun MONUSCO ba yana nufin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta fice baki ɗaya daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ba ne, saboda sauran hukumomi masu aikin raya ƙasa na majalisar za su ci gaba da gudanar da ayyukan taimakawa jama'a kamar yadda aka saba.
Kalaman Bintu Kaita, shugabar sashen baiwa fararen hula kariya a rundunar MONUSCO. 'Yan sandan Turkiyya a birnin Santambul sun yi amfani da barkonan tsohuwa da kuma harsasan roba wajen tarwatsa zanga-zanga kan zagayowar ranar ma'aikata ta duniya, waɗanda suka kame sama da mutane 200 daga cikinsu. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani inda ya duba yadda tarukan ranar ma'aikatan ta duniya suka gudana a wasu ƙasashe.
Rahotanni daga ƙasar ta Turkiyya na bayyana cewa kusan mutane 210 ne 'yan sanda ke tsare da su, duk da cewa mabambantan ra'ayoyi na nuni da cewa yawan su zai iya zarce haka. Sai dai a ƙoƙarin 'yan sanda na tabbatar da tsaro da kuma dawo da oda, a yau ɗin nan sun yi amfani da hayaki mai sa kwalla dab da harabar ƙaramar hukumar Istanbul. Kazalika 'yan sanda sun kuma yi amfani da harsashen roba wajen tilasawa da dama daga cikin ma'aikata da suka halarci wannan zanga-zanga ja da baya. Tun a jiya Talata dai ne ministan harkokin cikin gida Ali Yerlikaya ya bayyana cewa gwamnati ta girke fiye da jami'an sanda 42,000. Da ƙasar Turkiya sai Faransa, inda dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a yau Laraba 1 ga watan Mayu, inda tashe-tashen hankula suka haifar da wasu jerin gwano sakamakon bukatu daban-daban da suka jibanci kyautata albashi da kuma yanayin aiki a ƙasar ta Faransa. A ƙasar Togo, ƙungiyoyin ƙwadago sun koka matuƙa ganin rashin cika alƙawura daga hukumi a ɓangaren da ya shafi kyautata albashi. Jamhuriyar Benin, baya ga tsadar rayuwa da ma'aikata ke kokawa a kai, a yau ranar ma'aikata ta duniya 'yan sanda sun yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa dubban ma'aikata, inda aka bayyana cewa a birnin Kwatano kaɗai 'yan sanda na tsare da mutane kusan 70 yanzu haka.
To an gaishe da Abdullahi Isa. Yau Laraba, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kan buƙatar bayar da damar ƙara yawan kayayyakin, wato shigar da kayayyakin agaji zuwa zirin Gaza. Yayin ziyarar, Blinken ya kuma tattauna da Netanyahu kan yarjejeniyar tsagaita wutar da ake ƙoƙarin kullawa tsakanin Isra'ila da Hamas, wadda Blinken ɗin ya nanata kiran ta amince da tayin da aka gabatar mata. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
We are determined to do everything we can to bring an end to the terrible human suffering that we're seeing every single day in Gaza.
A shirye muke wajen bin hanyar da ta dace wajen kawo ƙarshen wahalhalun da mutane ke ciki a koda yaushe a Gaza, wadda ya ƙunshi ƙananan yara da mata da kuma maza da ke yankin. Sannan hanya mafi sauri wajen cimma wannan buƙata ita ce a gaggauta tsagaita buɗe wuta tare da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su. Har ila yau, Isra'ila ta miƙa wa Hamas shirinta akan tsagaita buɗe wutar. Sannan duk wani alhaki yanzu dangane da batun tsagaita wutar ya rage ga Hamas. Su ne ya kamata su yi abin da ya dace a cikin gaggawa. A cikin buƙatar da muka miƙa, mun bayyana cewa ba ma goyon bayan hari a Rafa, kuma ba za mu bari a illata fararen hula ba. Haka zalika za mu ba su cikakkiyar kariya.
That gives us confidence that civilians can be effectively protected.
Sakataren harkokin